Bismillahirrahmanirrahim. Na fi ƙarfinta. Babi na 17. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda so yake ya taushe zuciyarta, sannan ya sanar da ita abin da ya kwana da shi a zuciyarsa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Har sannan Mamma tana saka turaren wuta a sashenta da yake ba da ƙamshin turare da ƙamshin girki. Kasancewar Mamma ƙwararriyar chef ce ta ainihi, kuma karatun da ta yi kenan. Ya zauna yana haɗa tea. Mamma ma sai da ta ƙarasa sannan ta dawo ta zauna kusa da kujerar da yake a saman dining ɗin. Gwara da ka dawo, dama ina so na ce ka yi wa su Nana booking flight na Abuja. Har da Dadama. Tun jiya take tijarar ba za ta zauna gidan su Imran ba, tunda ba shi da zuciyar musulunci. Kuka fa ta dinga yi a gidan nan. Ammar ya tsayar da zuba pepper soup ɗin da yake ya ce, "Mamma, ai bai kyauta ba wallahi. Ni ma Dada da ya faɗa min kasa bacci na yi wallahi. Na ji zafin abin sosai a raina." Mamma ta saki ajiyar zuciya kafin ta ce, "Ai lamarin Hamman naka sai addu'a. Allah ya shirye shi." Ta faɗa tana ƙoƙarin kawar da ɓacin ran da yake son da bai bayyana. Ammar ya ajiye cokalin yana fuskantar ta. Cikin muryar lallashi da ƙoƙarin kwantar mata da hankali ya ce, "Addu'ar da za mu yi ta yi masa kenan. Ki kuma cire abin a ranki, kada damuwa ta kama mana ki. Sannan insha Allah ni zan share miki hawaye. Idan Shatu ta gama karatu zan maye gurbin ya Imran." Wani farin ciki ya ziyarci zuciyar Mamma, cikin murmushi take cewa, "Idan ka yi min haka Imran, ka share min baƙin ciki. Allah ya yi maka albarka, ya nuna mana lokacin." Shi ma yana murmushin ya miƙe. Ko yanzu burinsa ya cika da ya ga murmushin farin ciki a fuskar Mamma. Ya ba ta side hug ya fice. Bin shi ta yi da kallo tana tuno Imran ɗinta mai son farin cikinta da walwalarta. Amma gaba ɗaya ya juye mata tamkar an canja mata zuciyarsa. Ƙarfe 5 daidai na asuba jirgin mutanen Turkey ya yi landing a Hotel Air International Airport. Istanbul suka isa. Dama tuni ya yi musu booking a five star hotel. Suna zuwa motar da za ta ɗauke su zuwa hotel ɗin ta iso. Gaba ɗaya Shahida ta ruƙunƙume shi saboda sanyin da ta ji yana ratsa mata gaɓoɓin jikinta. Har suka isa zuciyar Imran a cunkushe take. Ji yake tamkar ya koma Najeriya. Suna shiga apartment ɗin da ya kama a hotel ɗin. Toilet kawai ya shiga. Burinsa kawai ya watsa ruwa ya yi wanka ya yi sallah. Har ya fito ya tarar da Shahida zaune tana zabga tagumi. Sai ya ji tausayinta ya kama shi. Don tun da suka taho bai bi ta kanta ba. Ya zauna a gefenta cikin cunkushasshiyar murya ya ce, "Ki je ki yi wanka madam." Ta saki ajiyar zuciya tana miƙewa. Ko ba komai yanzu hankalinta ya ɗan kwanta da ta ji ya yi mata magana cikin kulawa. Har ya shafa mai ya zura kaya bata fito ba. Hakan ya sa ya zauna a gefen gado yana jiran ta fito su yi jam'i. Wayar Shadidan ya buɗe da yake ya san password ɗinta. Kamar jira ake text ɗin antinta ya shigo. "Shahida, ki saurare ni da kyau." Tsaki kawai ya ja ya kifin wayar a sai. Baya son duba sirrin mutum sam. Hakan ba ɗabi'arsa ba ce. Yana zaune har ta gama shiryawa kafin ya miƙe su tada jam'in sallah. Bayan wata 3. Kafin nan abubuwa sun fara dama-dama. Wasu masu daɗi, wasu saɓanin haka. Shat ta koma school kuma sosai ta mayar da hankalinta akan karatunta. Gayu kam iya gayu, yanzu Shatu ta zama 'yar gayu ta bugawa a jarida. Mamma ta mayar da ita classic baby. Komanta mai tsada ake siya mata. Kayan cosmetic da kayan sawa duka masu tsada sosai take using. Girki ma Mamma ta dage sosai wajen koya mata. Tana kuma dagewa sosai da yake ta saka abin a ranta. Tuni suka manta da batun Imran da tun bayan tafiyar sai ya kasa kiran Mamma. Sau tari yana son kira sai dai yana tsoron faɗanta. Hakan ya sa sai dai yawan turo mata text message akai-akai. Ita kuma ko ta karanta ba ta ba shi amsa. Wani lokacin ma ba ta karantawa take barinsa. A yanzu kam Imran suna yawan samun saɓani da Shahida. Don haka kawai wata rana sai ya ji ya tsane ta, baya ko son ganinta.
Wata rana kuma sai ya ji ba wacce zai iya so bayan ta. Sau tari tunanin Shattu yana damun zuciyarsa. Har ya ji ya ɗokanci da son ganinta. Amma kuma sai ya ji take ya ƙara tsanarta. Don haka Shahida suka ƙara dagewa. Duk da ba su samu wanda zai kai mata saƙon ba. Suna matuƙar ƙoƙari wajen kawar da hankalinsa. Ko da na lokaci kaɗan ne. Suka kuma kawar da hankalinsa daga tunanin zuwa Najeriya. Ya ji sam ya tsani zuwa Najeriyan sosai kuwa. Lamarin dai sai addu'a. Gefe ɗaya Ammar yana ta dakon jiran lokacin da Shattu za ta gama idda don ya bayyana mata abin da yake ransa. Ya kuma kafa kansa a zuciyarta. Duk da Mamma ta ce ya bari ta gama karatu. Amma yadda soyayyarta ta yi ƙarfi a zuciyarta, baya son zai iya hakan. Baya zaton zai iya hakan. Don haka duk sanda ya tafiya tsarabarta daban take. Daga kayan sawa har kayan makeup ya ɗauke wa Mamma su, shi yake yi mata. Har waya ya siyo mata iPhone 13 ya kuma koya mata yadda ake amfani da ita. Zuwa lokacin yana ta lissafi ta gama idda ya fayyace mata sirrin zuciyarsa. Yau ma da wuri ta dawo daga Islamiyya saboda ciwon mara da ya addabe ta. Tana shigowa direct bedroom ɗinta ta wuce ta cire uniform ta faɗa toilet. Kamar yadda ta yi hasashe period ɗinta ne ya zo. Wanda daga shi ta gama idda. Bayan ta yi wanka ta kintsa kanta sannan ta fice falo. A kicin ta samu Mamma sakwara take da miyar egusi. Gefe ɗaya Basira mai aiki tana wanke kwanukan da aka ɓata. A sanyaye ta shiga kicin ɗin ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da suke working space
na kicin ɗin. Mamma cikin kulawa ta kai kallon ta kanta tana murmushi. Ya aka yi lezin Mamma, gajiya ko yunwa? Dan na san yanzu kin zama a cici. Mamma ta faɗa tana murmushi. Basira ta yi dariya ta ce, wallahi kuwa Mamma, har cikin dare fa tashi take cin abinci. Mamma ta ce, Basira rabu da ita. Ai gashi na sai uwar ƙiba take, ta buɗe ko ta ina. Girmanta ya wuce shekarunta. Yanzu fa idan ta ce shekarunta 18 ba 15 ba, ba wanda zai yadda. Ba wanda ba zai yadda ba. Yarinya ta zama uwar mata. Wallahi ki rage cin nan. Duk halittunki sun buɗe. Shattu ta turo baki kamar za ta yi kuka. Ta hau buga ƙafa tana kallon Basira da take mata dariya. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, Mamma, wallahi ki yi mata magana. Bata fi ni ƙiba ba ma, ni fa ba ƙiba nake ba. Cinyoyina ne suke ƙara girma. Don duk wanduna na sun yi min kaɗan. Sai kuma riguna na daga ƙirji wallahi duk sun matse ni. Mamma ta yi dariya ta ce, ai dama ba ƙiba kike ba, buɗewar ce take bani mamaki. Sai dai na gode wa Allah da ya bani yarinya mai cikakken diri, son kowa ƙin wanda ya rasa. Masha Allah. Shattu tana murmushi ta ce, amma to me yasa ya Imran baya sona? Tana nurin fuskar Mamma ya ɓace ɓat. Sai kuma ta kalli Shattu ta ce, ya period ya zo kuwa? Dan a lissafi na yau ko gobe ne. Shattu ta ɗaga kai, wallahi ya zo. Shine abin da ya sa ma na gudo gida da wuri. Wannan zuwan ma sai da na samu pen. Mamma ta ce, Allah ya sa kin gama a sa'a, Ubangiji ya tsare min mutuncin ki albarka. Shattu ta ce amin, jikinta a sanye. A tsawon sati ɗaya Shattu ta sake buɗewa. Lamarin da ya dinga ba Mamma mamaki, ga cin abinci babu iyaka. Har Mamma ta fara tunanin ko ba ƙalau ba. Ta kuma yi jajir da ita kamar ka dangwali fatar jini ya fito. Ga sheƙi da shining da take. Abin dai sai dai a ce tabarakallah. Sam Mamma bata kawo komai a ranta ba. Ta fi danganta hakan da kwanciyar hankalin da Shattun ta samu da mayukan da take using masu tsada. Yau aka yi musu hutu, aka kuma yi speech and prize giving day. Shattu ta fita zakka a cikin classmate ɗinta. Don ta yi ƙoƙari sosai, duk da ta fi 'yan ajin girma. Hakan ya sa principal ta ce za ta iya joining SS1, tunda yanzu ba karatun da ba ta ganewa. Za ta karanta kuma za ta fahimta, sai a samar mata lesson teacher da zai dinga sake koya mata a gida. Mamma ta ji daɗi sosai har farin cikinta ya kasa ɓoyuwa. Tana hasashen tabbas Shattu za ta cika mata burinta. Gashi ta samu farin jini gurin malamai da student. Duk inda ta zaga za ka ji ana Shattu Mujittafa. A ranar cikin dare cikinta ya fara ƙugun yunwa. Da sauri ta tashi neman abinci. Ta shiga kicin ta lodo abinci a plate.
Dan yanzu an saba ma dole ake ajiye mata abincin saboda yunwar dare. Tana fara cin abinci ta ji cikinta yana harbawa. Alamar motsi. Sosai ta zaro ido ta kai hannu ta dafa wajen da ta ji motsin. Sai ta ji ya sake harbawa. Da sauri ta miƙe cikin matuƙar tashin hankali. A fili ta ce, na shiga uku, me a cikina? Sosai kuwa ya ci gaba da harbawa kamar tana tunzura shi. Ai ba shiri ta zunduma da gudu sai ƙofar ɗakin Mamma. Ta shiga knocking tana ƙwala kiran sunan Mamma. A razane Mamma ta farka cikin bacci. Jin Shattun na kiran sunanta. Da sauri ta sauko daga gadon ta nufi ƙofa don buɗewa. Ganin Shattu a firgice ya sa ƙirjin Mamma ya buga da ƙarfi tana kallon ta. Tana ɗan waige-waige ganin ko wani mugun abin ne ya samu Shattu. Da sauri ta riƙe hannunta suka shige bedroom ɗin Mamma. Bayan ta zaunar da ita a gefen gado ta kalle ta ta ce, menene? Shattu hawaye shaɓe-shaɓe ta ce, Mamma, cikina wallahi ina jin macijin ciki ne ya girma. Har ya fara motsi a cikina tun ɗazu yake watsanniya. Mamma ta waro ido tana sake ƙarewa Shattun kallo. Banda ita shaida ce ta yi period har uku. A gobe ko jibi suke saka ran na huɗu. Da sai ta ce ciki ne da ita. Don duk alamomin juna biyu sun bayyana ga Shattu. Mamma tagumi kawai ta zuba bayan ta rasa tudun dafawa. Fatan ta Allah ya sa ba wani mugun ciwon ba ne zai kama Shattu. Da ƙyar ta bari asuba ta yi ta tayar da Shattu da take kwance saman gadon. Tana baccin ta hankali kwance. Ba abin da ya dame ta. Duk da cikin yana ta harbawa. Sai da suka yi sallah sannan Mamma ta kira wayar Ammar don ya kai su asibiti. Ta tura da text message. Suka fice da sauri duk hankalinta ya gaza kwanciya. Suna zuwa asibitin bayan tambayoyi likita ya tabbatar ta taɓa aure. Sannan ya rubuta musu gwaje-gwaje da za ta je a yi mata a laboratory. Zaman jigun suka yi kafin result ya fito. Aka kai wa doctor ɗin. Murmushin da Mamma ta ga ya saki ne hankalinta ya kwanta. Ta san tabbas da wani mummunan ciwo ne, da ba zai yi murmushi ba. Ya dago yana sake kallon Shattu a ganin farko dama da ya mata ya san hakan ce za ta faru. Alhamdulillah, ba wani abin damuwa ba ne, she's pregnant. Tana da ciki. Da sauri Mamma ta ɗago tana kallon sa. Ciki fa kace, doctor? Ya ɗaga kai, yes of course. Akwai abin damuwa ne ko ba ta da aure ne? Mamma ta saki ajiyar zuciya ba tare da ta ce komai ba. Amma abin da mamaki. Duba da ko last month ta yi period. Doctor ya girgiza kai, wannan ba abin damuwa ba ne. Ba kowace mace bace don tana da ciki take daina period. Wasu sai cikinsu ma ya girma suke dainawa.
Wasu kuma har su isa haihuwa ma. Ya danganta ga yanayin mahaifar mace, amma yanzu for confirmation bari mu yi mata scanning don mu san tsawon lokacin cikin. Ita dai Mamma jinsa kawai take. Allah ya sa dai cikin na Imran ne shine fatanta. Ana yin scanning kuwa ciki ya tabbata sati 16. Wata 4 cif cif, watannin cikin watannin aurenta. Hakan ya kwantar da hankalin Mamma. Tunaninta ɗaya yanzu, ko dai Imran ba virgin ya same ta ba, shi yasa ya sake ta. Idan kuwa ba haka ba mai yasa zai sakar mata ya bayan ya tare da ita? Ta shiga addu'ar kada Allah ya tabbatar da tunaninta. Lamarin fa sosai ya ɗaure wa Mamma kai, har ta kai bata wani fahimtar dogon bayanin da likitan yake mata. Ya rubuta mata magunguna suka miƙe suka fito. A reception suka samu Ammar yana zaman jiransu. Fuskarsa na bayyanar da damuwar da yake ciki. Yanzu kam ya tabbatar wa kansa ba ƙaramin son Shattu ba ne ya kama shi.
Tunda ta taho idanunsa yake zuba a kanta, da sauri ya miƙe yana tambayar Mamma ya ake ciki, me likitan ya ce? Mamma bata yi masa magana ba illa jin ajiyar zuciya da take yi akai-akai. Tsaf tunani ya cunkushe mata zuciya, burinta su je gida ta titsiye Shattu ta ji gaskiyar batun. Amma hankalinsa a tashe yake driving, don haka tuƙin nasa ya zama raw sosai. Bai san me ya canja Mamma ba. Burinsa dai Allah ya sa ba wani mugun ciwo ba ne ya kama Shattunsa. Da lamarin ya gigita hankalin Mamma. Suna fakin Mamma ta fice da sauri, ta kuma ta sake Shattu zuwa cikin gida. Ba su tsaya ko ina ba sai cikin bedroom ɗinta. Amma duk da bai iya laɓa ba, ranar kam ya koya. Suna shiga Mamma ta mayar da ƙofa ta rufe. Idanunta ta zuba cikin na Shattu.
Gaya min, kun haɗa shimfiɗa da Imran ne kafin ya sake ki? Gaba ɗaya kunya ta yi wa Shattu da baibayi. Ta shiga wasa da yatsun hannunta. Ba taɓa jin kunyar wani mahaluki ba kamar yadda ta ji ta Mamma yau. Ta yi mata diran mikiya. Ki fito fili ki gaya min. Ki ture batun ni mahaifiyar Imran ce. Ki saka ni a mizanin mahaifiyarki. Ki ɗago ki gaya min, kun haɗa shimfiɗa na ce? Idanun Shattu a rintse cikin wani irin yanayi. Ta ɗaga kai. Mamma ta saka salati kafin ta ce, Shattu, buɗe idon ki yi min bayani. Idan ba so kike zuciyata ta buga ba. Shin bai same ki cikakkiyar budurwa ba ne shi yasa ya sake ki?